Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin rai ɗorayi a jikin ɗan adam da magungunan da rai ɗorayi ke yi. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kyawar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Amfanin rai ɗorayi ko man ko majanfari ko sanga-sanga. Wannan ganye na sanga-sanga ko rai ɗorayi, ko in ce rai, duk sunayensa ne, yana da amfani sosai ga lafiya. Ga kaɗan daga cikin amfaninsa. Don magance ciwon kai, a dafa saiwarsa a tace a sa zuma a sha kofi ɗaya sau biyu a rana. Ciwon ciki, a dafa ganyen a tace a riƙa shan rabin kofi sau uku a rana zuwa kwana 3. Typhoid da malaria, a haɗa ganyensa da ganyen turare a dafa a riƙa shan rabin kofi sau uku a rana har a samu lafiya. Ƙarfin maza, a haɗa saiwarsa da saiwar kalgo a dafa da jar kanwa a tace a zuba zuma a riƙa shan kofi ɗaya safe da yamma. Ciwon gaɓoɓi, a haɗa ganyensa da ‘ya'yansa da saiwarsa a daka a jiki a jiƙa, bayan awa 3 sai a riƙa shan kofi ɗaya sau uku a rana zuwa kwana 4. Ciwon ƙoda, a haɗa ganyensa da sassaƙen ɓaure a daka a riƙa zuba cokali 2 na garin maganin cikin tafasasshen ruwa kofi guda a sha sau uku a rana zuwa kwana 7. Zazzaɓi, a dafa sa ganyensa da jar kanwa a riƙa shan rabin kofi sau biyu a rana zuwa kwana 3. Daji kansa, idan a haɗa ganyensa da ganyen runhu a dafa a tace a zuba zuma a ciki a riƙa shan kofi ɗaya sau uku a rana zuwa kwana 9 da sauransu. Mu kula da lafiyar mu da ta iyalanmu don inganta rayuwarmu. Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida ta mu ce.